A taron manema labaran da 'yan majalisar da aka dakatar suka kira, sun bayyana cewa ba su amince da dakatar da su ba. A cewar wakilin Rimin Gado Tofa Muhammad Bello Butubutu da ya yi magana a madadin 'yan majalisar su biyar, sun bayyana cewa shugabancin majalisar bai bi ka'idojin dokar majalisar ba wajen dakatar da su.
Idan ɗan majalisa ya yi laifi a gida, ana sa a dakatar da shi. Abu na farko shine sai a fito da laifin da ya yi, sai a miƙa wa kwamiti na Ethics and Privileges, su je su duba, su yi bincike, su gayyato wanda ya ce ya yi laifin ya yi bayani, musu ƙarin bayani, su gayyato wanda ake zargin ya yi laifin, shi ma ya yi ƙoƙarin kare kansa. Da ƙarshe, idan fahimtarsu da tunaninsu da abin da hujjojin da suka gani ya yi daidai da cewa ya aikata laifi, to nan ma sai sun zo a matakin kwamiti an samu mafi rinjaye. Idan mafi rinjaye suka rinjaye akan cewa eh, ya yi laifin nan, to sannan sai a ɗauko, sai a kawo babban gida, ce to ga recommendation ɗinsu, an samu mai laifin nan ya yi laifin nan, kuma ga hukuncin da ya dace a masa. Kuma nan idan gida mafi rinjaye suka ce sun yarda da wani hukunci, sai a zartar. To na farko dai takarda ce ma aka ce wai a biro a rubuce, tunda ni labari ne je sifika ya karanta ya kuma tambaya, da haka yana ganin mutanen nan guda biyar sun cancanci a musu hukunci. Gida ya amince, aka ce ya amince ga waɗanda suke kullum. To kaga mu a gurin mu a nan, duk dokokin da suke haifar da a dakatar da memba ko a masa hukunci, waɗannan shugabanni da waɗanda Allah sa suka zauna ba su bi su ba. Don haka mu mun ɗauki wannan a matsayin kamar wasan yara, kuma muna nan muna sauraron mu ga ita jam'iyyar kanta da ita gwamnati da tana da wani masaniya akan wannan, tana da shirin yin wani abu ko babu, ko kuma mu sannan za mu duba mu ga mu kuma bai dace mu.
Tun dai da safiyar Litinin ɗin nan ne zauren majalisar dokokin ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Garba Gafasa ya dakatar da 'yan majalisar biyar da suka haɗar da wakilin ƙaramar hukumar Warawa Labaran Abdul Madari da wakilin Rimin Gado Tofa Muhammad Bello Butubutu da kuma wakilin Kunci Tsanyawa Garba Ya'u Gwarmai, waɗanda 'yan jam'iyyar APC ne. Sai wakilin ƙaramar hukumar Gezawa kuma shugaban marasa rinjaye a zauren majalisar Isyaku Ali Danja da wakilin ƙaramar hukumar Birni Salisu Maje Ahmad Gwangwazo, waɗanda suka kasance 'yan jam'iyyar PDP. Majalisar dokokin ta ce ta ɗauki matakar dakatar da su ne sakamakon laifin tada hayaniya da kuma hana gudanar da zaman majalisar dokokin na ranar 9 ga wannan wata, da kuma laifin yunƙurin ɗauke sandar majalisar a yayin zaman na majalisar, wanda hakan ya saɓa wa dokar majalisar ta 4 ƙaramin kashi na A, B, D da kuma E. Sai dai kuma 'yan majalisar da aka bayyana dakatar da su ɗin sun ce ba a ba su a rubuce ba, wanda da shi ne za su ɗauki matakin da ya dace na gaba. Mai rahoto Yusuf Idris Gama, Rahama TV.